Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Bauchi na da tasiri a cikin tarihi. Bauchi ta cika, yanzu kuma ta batse da Alkhair Pharmacy and Store.
Wuri ɗaya da za ku yi wa zuwa ɗaya a lokaci ɗaya ku gama dukkan siyayyar.
Farawa da lafiya uwar jiki, Alkhair Pharmacy na ɗauke da ingantattun magunguna masu rahusa. Sannan ina mai tabbatar muku duk wani magani da likita zai rubuta muku a same shi a Alkhair Pharmacy. Sannan muna ba da free health consultations inda ƙwararru za su duba ku domin gano abin da yake damu.
Kayan provision nan ne ƙarshe da sauƙi nan ne ƙarshe. Kayan sawa na maza da na mata masu inganci waɗanda ake yayi masu sauƙi fiye da yadda kake tunani.
Kayan electronics a nan, ƙura a daka da kuma quality ga kuma sauƙi.
Ga kayan kicin kala-kala da ma wa'inda kuka sani da ma wa'inda kuke jin labarinsu. Ga kuma sauƙi wanda ba za ku taɓa samun sauƙin na a ko'ina ba idan ba nan ba.
Wa'inda suke Bauchi da kewaye da kuma wa'inda suke zuwa ziyara Bauchi, an tanada muku wurin zuwa shopping.
Ku zo ku basa capacity, ku yi shopping cikin mutunci ana nuna muku karamci.
An gina Alkhairi Pharmacy and Store a area mai kyau da tsaro da samar muku aminci. Ebo 'yan gida duka a zo a ƙura a daka.
Alkhair Pharmacy and Store na nan a lamba C12 Coffee Street da ke jihar Bauchi. Ku shiga da izza don ku aka yi.
Ina
Alhaji, lafiya? Idan muka zuba maka abinci sai ka ci ka rage. Kuma yanzu na ka zage sai faman ci kake yi.
Ai dama tun da ya raina mu dole ya haka.
Wannan girkin na musamman ne. Yaya?
Kaga ya ɗiban min abinci.
Da daɗi? To wannan ba a ƙara mun ba?
Kai, a ƙaro ma surika ce fa.
Yar uwa, zo mana. Me sirrin wannan abincin naki?
Ran da za a kawo ni gidan aure na.
Tun da kika taso, tun kina ƙuruciyarki har yau da Allah zai raba mu da ke, baki taɓa min wani abu na ɓacin rai ba, sai da akwai wani sirri ƙwaya ɗaya, ki riƙe shi da kyau. Sirrin zaman lafiya shine
Spices. Muna gabatar muku da Dahir Spices, ingantaccen sinadarin ɗanɗano da babu irin shi.
Ba ni guda ɗaya.
Kai! Shiga
Alhaji, Alhaji, kai da ba girki ba, me ya kai ka ɗauka kuma wannan?
Ai ni yanzu a kasuwa ma ko hura aka dama mu, to sai na danka na barbaɗa don hurar ta daɗi.
Dahir Spice, duniyar ɗanɗano.
Amarya, amaryar lalle, amarya.
Daga wannan rana da na ganka, ka shiga zuciyata kuma nake bibiyan ka. Duk wani motsinka akan idona kake yin shi, saboda na san komai da ya shafi ka, saboda ina son ka. So irin wanda za mu yi aure, mu zauna matsayin miji da mata. Don haka bana so ka gabatar min da matanka, saboda na san su. Ina so kuma ka aure ni. Ina so in zama matarka, sannan in ƙara maka jari yanda za ka iya riƙe mu cikin salama. Mu da kan maganar mu masoyi, ka rubuta duk adadin kuɗin da kake so. Ka nemi aure na, a ɗaura mana aure da kai daga nan zuwa gobe ko jibi. Na yarda zan zauna da matanka.
Amaryar lalle amarya.
Rariya, rariya.
Amaryar lalle.
Amarya, amaryar lalle, amarya.
Amaryar lalle, sannan amaryar lalle, amaryar lalle, kun ganta amaryar lalle ce, amarya.
Amaryar lalle, lalle, lalle. Amaryar lalle, lalle, lalle.
Yau gana tarkon so, na kamu dalilin so. Na so ta so ni, yarda ta bani, har gida ta kai ni ta ce zo mu yi aure.
Amaryar lalle, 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 amaryar lalle, lalle, lalle.
Ina cikin alkhairi.
Ni ma ina cikin alkhairi.
Dumu dumu, na gode Allah tari.
Dan shi ne guda da baya gori. Me cire na a haushi, zantuka masu taushi.
Yaudara a soyayya romantic deception ne, ba laifi ba ne a ƙarƙashin dokokin Najeriya idan namiji zai yi soyayya da mata 1000. Babu wata doka da ta tanadar masa wani hukunci da za a mishi. Face idan ko ya karɓi kuɗi daga hannun ita yarinya ko ya karɓi wata dukiya, wanda shi kuma a ƙarƙashin sashi na 421 na Criminal Code EFCC at 419 from za a iya cinsa tara kuɗi ko kuma zaman gidan yari.
Wannan hukunci ya yi min sauƙi.
Idan haka ne, to dole sai dai mu samu wani laifin mu jingina masa.
Hakan ba zai faru ba sai an same shi da any criminal case da za mu iya implicating ɗinsa da shi.
Idan haka ne, abu ɗaya za mu.
Me za mu yi?
Za mu yi framing ɗinsa ne ta hanyar kafa masa tarkon da zai faɗa.
Tarko? Wani irin tarko?
Kamar tarkon da zai sama mana hujja a kansa.
Amma kina ga zai yarda ya faɗa tarkon?
Amma dole sai mun samu wasu na jikinsa da haɗin kansu za mu samu mafita.
Na jikinsa mafi kusa da shi.
Ba kowane abu ne ake yanke hukunci da wuri ba.
Haidar, wannan ba abu ba ne da ake neman shawara.
Ba shawara zan nema ba, tunani zan yi.
Minti nawa zan baka?
Kwana dai.
Kwanaki ni sun min yawa.
Ba kwanaki na ce ba, kwana nake nufi.
Gobe kenan?
Eh.
Da yau da gobe duk ɗaya ne, me zai hana in baka 30 minutes?
Idan har da gaske kina bibiyar rayuwata kamar yadda kika faɗa, to tabbas kin san irin masifar da nake ciki. Akwai buƙatar in ziyarci iyalina da kuma iyayena.
Shi yasa na ce ka bani amsa, domin wa'incan abubuwan za su ɗauke maka hankali, Haidar.
Ba zan iya ƙara wa kaina matsala ba.
Ni kake kallo a matsayin matsala?
A'a. Ina nufin idan ban warware wancan matsalolin ba, ba zan iya shiga wani abu na daban ba.
Yaushe kake ganin za ka warware matsalolinka?
Zuwa gobe.
Raba rayuwa da matsala abu ne mai wahala, Haidar. Yayin da muka fita daga wata matsala, za mu shiga cikin wata matsalar ne har zuwa ƙarshen rayuwarmu.
Ki yi haƙuri ki bani zuwa gobe.
Shikenan Haidar. Na so a ce ka yi amfani da wannan wurin rubuta adadin kuɗin da kake so, amma zan yi amfani da ita wurin rubuta maka namba wayana da adres ɗina. In ya so zuwa gobe, sai mu yi magana. Ina maka fatan alkhairi, masoyina. Na barka lafiya.
Fatima.
Na'am.
Kin san meye yafi komai muhimmanci a duniya?
A'a.
Ke ce kika fi muhimmanci a duniyarki.
Ya kamata ki yi nazari da ƙwaƙwalwarki. Idan kika rasa kanki, kin rasa komai. A yanzu ne ya kamata ki yi zaɓin da ya dace da ke. Kar ki kuskure da za ki zo kina nadama daga baya.
Idan har rayuwata tana da muhimmanci kamar haka, to tabbas wanda nake so ma yana da kwatankwacin irin wannan muhimmancin.
Kina ganin wannan Haidar ɗin yana da amfani a rayuwarki?
Idan har bana ganin amfanin shi, kamar yadda kuma kuka kasa ganin amfanin shi, amma kuma zuciyata shi ɗin dai take ambatan min.
Magabatanmu dai sun ce mana abin da zuciya ta zaɓa bai fiye zama alheri ba.
To idan ban bi zuciyata ba, me zan bi, anti?
Ƙwaƙwalwarki, tunaninki.
Da tunanin nawa da ƙwaƙwalwar tawa duk Haidar suke ambatan min.
Lallai yaro yaro ne, ko da yaron giwa ne.
Na kusa da ita da muke da shi a hannu Fatima ce.
Mace ba za ta taɓa baka haɗin kai a cutar da wanda take so ba.
Ba ta son shi yanzu domin ya ci amanarta.
Soyayya kamar guba ce, duk wanda ya sha ba ta barin shi gaba ɗaya.
Zan yi duk mai yiwuwa na amfani da doka da san raina domin ganin na kawo ƙarshen auren Haidar da Fatima.
Idan kuma Fatima tana son Haidar fa?
Ko Fatima tana son Haidar, sai na raba wannan soyayya domin na fi son kaina akan Haidar.
Idan kuwa haka ne, zan taimaka maka fiye da shari'a kuma fiye da rigima.
Ta yaya za ki taimake ni?
Zan maka taimakon da ake yi idan ana so a raba masoya. Ɗaukaka da mulkin maza da yawa sun lalace ne saboda sanadiyyar mace. Zan yi amfani da ƙarfin makirci irin na mace in raba Haidar da Fatima.
Badiya, idan kika yi min haka, kin sallame ni, kin gama mun komai.
Idan kuwa haka ne, an gama.
Mace mai kyawu ta fi ƙarfin ai mata gori. Wata mai muni za ka ganta da kyawun hali. Sai miyo tsari kan gaskiya. Sai mahaukan turbar tarbiya. To idan ido ya rufe, hankali ke budewa. To mu aje bacin rai, gaba za mu yi hangowa. Kuskure mi gyarawa, sai miyo daidaitawa.
Fatima.
Amaryar lalle amarya.
Dama jikina ya bani, kai ne kake kira na.
Kafin na ce komai, ina so in baki haƙuri.
Ba buƙatar ka bani haƙuri, Haidar, abin da ya faru ya riga ya faru.
Ki fahimce ni cewa
Na fahimci komai kuma na yi maka uzuri akan haka. Kana ina?
Na shiga rikici ne, amma yanzu na samu kaina, zan zo gidanku.
To, don Allah ka zo mu yi magana.
Ina nan tafe yanzu, na yi miki alƙawari.
To shikenan, ina zaman jiranka.
Shikenan. Sai kuma waye ya kamata na yi magana da shi yanzu? Idan na kira Fatima, bai zama lallai mu daidaita da ita. Ban sani ba ko 'yan uwanta sun yi tasiri a kanta. Duk da cewa su kwashiya sun min laifi, amma ba ni da wasu kamar su.
110.
Assalamu alaikum. Ya aka ji da haƙuri? To Allah jikanta. Allah sa ta huta.
Wannan ba kuka za ku yi ba. Abin da mamaci yake nema a wannan lokaci shine addu'a. A yawaita addu'a shine abin da za a yi. Amma kuka ba shi da wani amfani. Da Allah a yi haƙuri. A yanzun nan ma duk jama'a mun sallame su sun tafi. Domin dama mun ce babu zaman makoki. Saboda haka tun da dai ta rasu, addu'a take buƙata a wannan lokaci, ba kuka ba.
Hakan yayi, mu nan gidan hakan muke ta fama da su.
Abin da za a yi yanzu shine Mariya ta wuce gida domin ta nuna musu jariri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mariya, haƙuri zaki. Da Allah ki haƙuri. Dan Allah wannan kukan ya isa ka. A daina shi, ba shi da amfani. Duk abin da ya wuce ya wuce kenan. Bayan da za a yi. Kuma yanzu zan yi waya. Idan na yi musu waya, mu ji shi halin da Haidar ɗin yake ciki. Kin fahimta? Ke in ya so sai ki zauna a gidan Nana.
A'a. Yadda ya tafi ya bar Balaraba cikin wahala. Ba zai yiwu ita ma Mariya a bata ta zauna a nan ba. Kawai ni ina ganin cewa ya tafi da ita duk inda yake. In ma a rumfa kasuwa yake kwana, ya je su zauna tare a can zai fi.
Wannan daga baya ne. Dan Allah ai haƙuri. Tunda na ce zan kira shi ɗin, ai da na fita zan masa magana. Ga wannan, shiga da shi ciki. Sai a ajiye masa. Marigayiya. Da Allah a yi haƙuri. A yi haƙuri don Allah.
Na ji kanki Balaraba. Na yi sa can tafi nan.
Ranki ya daɗe, barka dai.
Mutumina, ya kake?
Lafiya lau.
Kafin ka faɗa na ga haka, amma sai dai ni ba ƙalau nake ba.
Ba ku same shi ba ne?
Mun same shi.
Amma ban yi tunanin zai kawo miki matsala ba.
Bai kai ga kawo min matsalan ba, amma ya ƙi amsa tayi na kai tsaye.
Me ya faru?
Ya ce min zai yi tunani.
Ba zai ƙi amsawa ba, saboda babu wanda za ki kawo ma irin wannan tayin ya ƙi karɓa.
Idan Fatima ta sani, bai zama lallai burina ya cika ba.
Ina fatan kar ta sani.
Aikinka bai ƙare ba, shi yasa na sake neman ka.
To Hajiya, waye zai yadda aikin sa ya ƙare da ke? Tunda nake ban taɓa haɗuwa da mutum mai jiƙa hanta irin ki ba.
Idan burina ya cika, za a saka hantar a cikin ruwa inda ba za ta ƙara bushewa ba.
Ai ko komai zai faru sai burin ki ya cika. Yanzu faɗa min me kike so na yi miki.
Ina so ka shawo min kan abokinka ya amince ya aure ni. Duk rintsi kuma kada ya saki ya gaya Fatima.
Za a yi hakan.
To shikenan. Yanzu zan tura maka 100,000, ka sa kati ka dinga sanar da ni da halin da ake ciki.
Da ɗumi-ɗumi kuwa, kuma na gode Hajiya da wannan kyauta.
To sai na ji ka.
Za ka ki ji ni. Na gode.
Thank you.
All right.
Sannan amaryar lalle, amaryar lalle, kun ganta amaryar lalle ce, amarya.
Amaryar lalle, lalle, lalle.
Hauka ake yi? Aikin banza, ka zo daga ƙauye ka fi mu ci gaba. Hauka ake?
Ni fa bani da kamar shi, me cire na a haushi, zantuka masu taushi.
Gaskiya wannan abin ya tsaya min a rai. Kuma yaron nan ya ci amanan mu saboda ya mana abin da ba mu yi zaton shi ba.
Wannan yaro ya mana abin da ba mu zata ba, ko ku Fatima ta yi abin da ba mu zata ba. Yanzu menene abin so da nacewa a wajen wannan yaron?
Kin ga, ni fa bana taɓa tunanin haka ya bar yarinyar nan saboda Fatima kwata-kwata ba ta cikin hayyacinta.
Yanzu ya za mu yi?
Ni dai fa na ce asiri ya mata ya juyar mata da hankali.
Mu ɗau matakin hukuma.
Ke ma kanki kin san Alhaji ba zai bari ba.
Yanzu mun san cutar da ita ake kuma sai mu zuba ido?
A'a, ba za mu zuba ido ba wallahi.
Ya za mu yi? Idan akwai abin da za mu yi ki gaya min kawai.
Ni zan yanke hukunci.
Amma fa kin san yanzu ko da za mu yi wani abu, sai dai in ta koma gidan shi.
Koma gidansa?
Kwarai kuwa. Ta koma gidan. Dan ina kyautata zaton wallahi har Alhaji ma ya asirce.
Wannan yaro Allah ya tsine masa albarka.
Ai ko baki faɗa ba ma tsinan nan ne. Ni dai kawai yanzu abin da nake so ta koma gidan mijinta. Idan ya zo mu mun san hukuncin da za mu ɗauka a hannunmu.
Wani hukunci ne?
Kar ki damu. Ina shirya komai a sannu. Za mu yi magana daga baya.
Kai talaka, yanzu tsiyar ta wuce hasada har da asirce masu kuɗi.
Amarya, amaryar lalle, amarya.
Lokacin da na gama secondary school, na samu A1 akan kowane subject. Tun daga lokacin, shi yasa na saba da zaɓar abu mafi kyau. Abinci sai A1, sutura ma sai A1, idan ma zan yi mu'amala sai dai da A1. Sai na haɗu da A1 Data, tushen sadarwa. A nan ne na ƙara tabbatar cewa A1 shine na gaske. Sauƙin data A1, saurin data A1, ingancin data A1, gamsuwan kwastoma ma A1. A1 a kowane mataki. Tsarin sauƙin manhajar A1 Data yana da sauƙi. Ka shiga Play Store ko kuma Apple Store, ka je kan search bar, ka rubuta A1 Data, a nan za ka iya sauke app ɗin. Ka zaɓi Continue with Google ko kuma ka yi rajista da username ɗinka, lambar waya, adireshi da kuma password. Sai ka sa kuɗi cikin asusun da A1 Data suka baka, sai ka sai data cikin mintuna. Da A1 Data za ka mori sauƙi, sauri da kuma inganci duk a wuri ɗaya. Shiga Google Store ko Apple Store ka sauke manhajar A1 Data yanzu. Za ku iya biyan kowace irin bill daga cikin app ɗinmu, NEPA bill, GoTV, DSTV, har da StarTime. Kuma za ku iya siyan pin ɗin WAEC da NECO har da NABTEB duk a ciki. A A1 Data, tushen sadarwa, ku rayu a matakin A1. Idan ma ka yi rajista ko da baka da data, za ka iya amfani da USSD code ɗinmu.
A1 Data, tushen sadarwa.
Shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Amarya, amaryar lalle, amarya.
Na'am, Haidar.
Hello, Kwashiya.
Na'am. Haidar, kana ina ne? Me ya faru da kai ne duk hankalin mu ya tashi?
Idan mun haɗu za mu tattauna. Kana ina kai?
Ina kan hanya ne yanzu.
Mu haɗu a bakin layi wajen majalisa. Zan biyo ta nan.
To shikenan, gani barin je wurin, amma da Allah ka zo da wuri fa. Hello, kuna ina? Yawwa, gayan nan yanzu ya kira ni da kansa. Mu haɗu a bakin layi. Ku taho da kayan nan. Yawwa, amma kuna ji? Da Allah kar ku bari kowa ya gani. Shikenan, sai kun zo. Shaf shaf fa da Allah. Mutumina, tafiyan nan fa ta canza, kamar juyawa za mu yi gaskiya.
Amma kamar ba haka muka yi da kai ba.
To kai ina ruwanka, ba aikin kuɗi kake yi ba?
Eh, haka ne.
Kada mu kawai mu juya mana.
Ba fita za mu yi ba.
Fatima.
Na'am baba.
Yaushe za ki koma?
Yau.
Yau?
Eh.
Kun yi magana da shi ya ce da ke yau za ki koma?
Eh, mun yi magana, yanzu haka ma ya taho yana hanya.
To shikenan. Bari ya zo ku tattauna tukunna. Ni ma ina son za mu yi magana da shi saboda sanin abin da zai yiwu.
To.
Ai ya riga ya taho ma dan ya kusa gidan nan.
Shikenan. Bari ya zo mu tattauna. Saboda ba na son kwan gaba kwan baya.
To baba.
Za ki iya koma ciki, za ki ci gaba da harkokinki.
To shikenan.
Sai mu jira zuwansa ko?
To.
Hello?
Fatima, ki haƙuri don Allah masoyiyata.
Ka yi min laifi Haidar. Me yasa baka faɗa min gaskiya ba?
Ina tsoron rabuwa da ke ne.
Ka san kana da wanda kake so har mutum biyu Haidar, me ya kawo ka gurina?
Fatima, akwai zaɓin rayuwa, akwai kuma zaɓin ƙaddara, sannan akwai zaɓin zuciya. Ban san ta ya zan miki bayani ba, amma abu ɗaya ne nake so in tabbatar miki. Wallahi ke ce ɗaya wadda nake so.
Kana wasa da zuciyata Haidar, ka kusa raba ni da rayuwata.
Zan iya ba da fansar kaina domin ki tsira. Idan kina ganin rabuwa da ni shine maslaha, ina mai baki haƙuri, kuma za mu rabu ɗin.
Ƙaddara ta riga da ta zaɓa min kai Haidar. Duk duniya babu wanda ya isa ya raba ni da kai Haidar. Amma dole sai mun yi zama da kai, mun yi magana da kai, mun yi alƙawari ba kamar yadda muka yi aure ba.
Duk yadda kika ce, haka za a yi.
Ina so ka zo mu tattauna, sannan ku sake tattaunawa da abbana.
Shikenan, zan zo nan da 'yan mintuna kaɗan.
To shikenan, ina jiran ka, kuma zan sanar da shi.
Shikenan, sai na zo.
Ina son ka, ka kula min da kanka.
Ni ma ina son ki, kuma ina mai baki haƙuri.
Wannan maganan ai ta wuce, sai ka zo.
Da wani ido zan kalli Fatima? Da wani ido zan kalli iyayen Fatima? Kai co.
Hello?
Salamu alaikum gimbiyata.
Gimbiya kuma. Fatima ce fa.
Gimbiyar kenan ai. Gana ƙofar gidanku inda hali ina so na yi magana da ke wajen ki na zo.
Ga nan fitowa.
Amaryar lalle, sannan amaryar lalle, amaryar lalle, kun ganta amaryar lalle ce, amarya.
Amaryar lalle, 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 amaryar lalle, lalle, lalle.
Fatima.
Na'am.
Abubuwa sun tafi ba yadda na tsara su ba.
Abin da Allah ya tsara wa rayuwarmu shine daidai.
Haka ne. Na so a ce yanzu iwar haka muna cikin gidan aurenmu muna zaune cikin farin ciki da kwanciyar hankali.
Sai an shiga damuwa sannan za a shiga farin ciki.
Na yi miki ƙarya.
Ba kowace magana ce ake faɗar gaskiyar ta kai tsaye ba. Na yi maka uzuri.
Ina ma yadda zuciyarki take, haka tawa zuciyar take.
Zuciyar namiji tana buƙatar tauri, ba ta buƙatar laushi kamar ta mace.
Ina magana akan haƙuri ne da magana ɗaya.
Ba a buƙatar shugaba ya kasance mai haƙuri kawai da kafewa akan magana ɗaya. Idan sauyi ya zo, yakan iya sauyawa.
Na so in yi wa kaina asarar mace mai hankali.
Idan har kaga ka rasa ni, To tabbas kai ne ka watsar da ni.
Muddin ra'ayinki a kaina ne, ba zan taɓa watsar da ke ba.
Ko da masu kuɗi sun yi amfani da kuɗinsu?
Ai sai ka shiga duhu kake sanin amfanin haske a rayuwarka. Tabbas ke fitila ce a rayuwata.
Haidar, yanzu mun wuce lokacin amfani da kalamai. Ni matarka ce a yanzu, na fi buƙatar soyayyarka da kulawa.
Ba dai kina nufin daɗin baki nake miki ba.
Ko da shi kake mun, ina tare da kai. Ina so yau na koma ɗakina idan komai ya yi daidai. Kafin nan kuma baba yana so ya yi magana da kai.
Yana nan ne?
Eh, yana nan.
Ya san na zo ne?
Ƙwarai, ya sani.
Ba damuwa. Sai ki min iso.
Ok to, da yake shi da kai yake so ku yi magana, zai fito ku tattauna.
To ba matsala. Ina jiransa.
To, shikenan, amma dai kafin nan yaya maganar tarewa ta?
Ko me ake ciki? Zuwa dare za mu yi magana da ke.
Shikenan, sai na ji ka.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam. Ya ƙwarin jikin naki?
Jiki alhamdulillah.
Masha Allah. Allah ya sa kafara ne.
Amin ya Allah.
Idan a ce zaki ba mu haɗin kai, to lokaci yayi da za mu yi wani abu da ke.
Wani irin abu kenan?
Wani abu akan mutumin da ya yaudare ki, ya aure ki ba tare da ya sanar miki cewa yana da mata ba.
Wani abu kamar me kenan?
Wani abu kamar kafa masa tarkon da zai zama hujja a kansa. Duk da dai akwai 'yan abubuwan da ake yi, amma a aikinmu professionally dole sai mun sa masa trap ɗin da za mu kama shi da wata ƙwaƙƙwarar hujja.
Ai duk babu buƙatar wannan, Abbas.
Amma Fatima, da na je na ziyarci ki a asibiti, ke kika ban go ahead, kika ce kina so in taimaka miki.
Amma ba akan raba ni da Haidar ba. Saboda Haidar shine rayuwata. Shine wanda zuciyata yake so. Na yi maka magana ne saboda ka yi wa su Farra magana da Anti Shati. Sun dage sai sun raba ni da shi.
Amma Fatima, me hikima akan son mutum mugu mayaudari?
Kowane ɗan adam ajizi ne, zai iya kuskure.
Wannan ba ajizanci ba ne, ba kuma kuskure ba ne. Maƙaryaci ne, mayaudari ne, macuci ne. Yanzu abin da ya miki da zuciyarki ta buga. Kin wai an yi asararki.
Idan ka ga zuciyata ta buga, to raba ni aka yi da shi.
Yanzu
Yanzu komai daidai. An jima ma za mu yi magana da shi akan tarewa. Na gode sosai da taimakonka, barista.
Shikenan. Ina miki fatan alkhairi.
Idan wani abu ya taso a ɓangaren ka, zan kira ka mu yi magana. Na gode sosai, ni zan shiga ciki.
Shikenan. Ki gaida mutanen gidan.
To shikenan, za su ji.
No! A wannan karan ba zan bari in rasa Fatima ba. Duk abin da zan yi sai na yi.
Ashe Abbas yana son Fatima.
Sannu baba.
Yawa Haidar.
Na wuni.
Lafiya. A gajiya. Ya adalla. A taso mai magana da taso. Haidar, ya kai abubuwa suka faru haka?
Baba, ya haƙuri.
Haidar, ai ba magana ba ne na haƙuri. Abubuwan da suka faru sun riga sun faru. Yanzu akwai buƙatar mu san matsalar tun daga tushe saboda gudun faruwa haka nan gaba.
Haka ne. Baba, Fatima ita ce wadda muka fahimci juna da ita sosai, kuma ita ce wadda nake so, kuma da ita nake son na zauna. To.
Amma ita waccan ɗayan na zo na haɗu da ita ne daga baya, kuma ta hidimta min ƙwarai da gaske. Wanda a ƙarshe ta nuna min cewa tana so na kuma tana so ta aure ni. To ni kuma ganin irin ƙoƙarin da ta yi da ni, shi sa na kasa ce mata a'a. Kuma ba zan iya faɗa wa Fatima ba saboda kada maganar aurenmu da ita ya lalace.
Haka ne. To ita kuma yadda aka ce ta hau tun daga ƙauye kuma fa?
Eh, ita dama can matata ce. Baba dai na riga na yi kuskure, a yi haƙuri.
Tabbas, ka yi kuskure Haidar. Kuma wannan kuskure zai iya rusa maka yadda kai a rayuwarka. Amma dai, duk da haka Fatima ta ce tana son ka, za ta zauna da kai.
Eh, ta faɗa min.
A yaushe za ka ɗauki matarka?
Eh, ina so dai yau zuwa anjima idan komai ya tafi daidai.
Haidar, ina yi maka nasiha, ka yi tsoron Allah, ka yi adalci tsakanin matanka. A duk da yake mu talakawa ne, amma Fatima za ta maka biyayya fiye da yadda yake zato. Don Fatima tana son ka fiye da yadda take son kanta.
Na gode baba, kuma insha Allah zan ɗauki nasiha in yi aiki da ita.
To babu damuwa. To mu dai muna nan muna jiran ka daga nan har zuwa dare. Sannan ka zo ka ɗauke ta ba tare da kowa ya raka ka ba.
To na gode baba.
To shi kenan. Sai kun zo.
To na gode.
Yawwa, mutumina, nawa kuɗinka?
A 2000.
2000? A haba da Allah. Mutumina, ni ma fa ɗan gari ne ba baƙo ba fa.
To ai ni ban ce kai baƙo ba ne ba.
To za ka faɗa abin da ba zai yiwu ba. To za ka faɗa abin da ba zai yiwu ba.
Ya ba zai yiwu ba.
Kai da Allah 1000 zan baka.
Wallahi ya fi 1000, ba zan karɓi 1000 ba.
Ha, to tun da ka rantse ne gashi.
Amma akwai gaba fa.
Kowa fa haƙuri yake a ƙasar nan, ba kuma wanda yake samun abin da yake so.
Normal akwai gaba. Zira da muka yi da kai ba ne da muka je
Sai an jima.
Hello? Eh, gani ina shigowa haraba. Okay.
Amaryar lalle, amaryar lalle. Amaryar lalle, amaryar lalle.
Fatima, ki yi haƙuri. Fatima, ni kika
Wannan shiri da kuka kalla kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Nakan tashi in shiga cikin kasuwa domin na samu abin haɗi da nake kama mai gidana. Hakan ya sa abokiyar zamana ta kasa tsaye ta kasa zaune. Har sai da ta gano sirrin da ya sa mai gidanmu yake son cin abinci na a koda yaushe.
Ummata mai sihiri ya daina cin abinci na.
Ai tun ran da na je gidanku na ji ƙanshin girkinta, na san lalle ta mai sihiri mai ƙarfi.
Hajiya, ke ma kin san sihirin?
Ƙwarai kuwa, amma ina da makarin shi.
Aya kai ta Dahir.
Ga sihirin kuma shi ne makarin.
Dahir Spices?
Duniyar ɗanɗano.
Dahir Kori, Dahir Kori.
Daina tsorata. Ba dai wannan ne sirrin sihirinki ba?
To ni ma na samu.
Ina uwar gida, ina amarya. Ku nemo Dahir Spices in har kuna son mai gidanku ya ci gaba da kasancewa da ku a koda yaushe.
Ƙamshi, ɗanɗano.
Dahir Spices, duniyar
Dahir Curry yana da daɗin girki ƙwarai.
Gari ya waye, yanzu ido ya buɗe, kwanan shida ya rufe, ga lokaci ya yayi. Inda so kuma ƙauna ne, so da ƙauna dangi ne. Gaskiya ita ko ɗaya ce, mutum da ƙarya shirme ne. Sai miyo so ba tsoro, gaskiya ita ce horo. Lokaci ne alƙali, shi ya yaye ruɗani. Amaryar lalle, amaryar lalle, amarya. Mace mai kyawu ta fi ƙarfin ai mata gori, wata mai muni za ka ganta da kyawun hali. Sai miyo tsari kan gaskiya, sai mahaukan turbar tarbiya. To idan ido ya rufe, hankali ke buɗewa. To mu ajiye ɓacin rai, gaba za mu yi hangowa, kuskure mi gyarawa, sai mu yo daidaitawa. Amaryar lalle, amarya. Amarya, amaryar lalle, amarya.